Ubangiji. 'Yan ƙwaya za su zo, za su kawo waƙa, amma wakanmu yana tare da sako ne. Akwai sako a cikin wakan. Sakonmu shine mun gane da cewa dukkanmu masu kasawa ne a gaban Allah, kuma muna yaki ne da Shaitan a kowane lokaci. Amma saƙon shine kada ka faɗi, ka yi nasara, ka kutsa har ƙarshe, za ka samu nasara kamar da Daniel ya samu nasara. Sa'an da muna sauraro, mu yi kallo, mu kuma saurari kalmomin wakokin da za su fita. A ƙarshe sunan Allah zai samu ɗaukaka. Mun gode.
Ya Yesu, gani na zo da duk kowace kasawata, domin neman gafara ta wurin alherinka. Bayyana ikonka yau, sai ka ƙone duk muguntata, sai ka cika ni da ikon rayuwarka. Sauko da Ruhunka yau, ya Yesu Ubangijina. Buɗe mani zuciyata, ka nuna mani nufinka, domin yi nasara da Shaiɗan da duk jarabobin duniya. Cikin sunan Allah Uba Maɗaukaki.
You were my soul. But now you are turning your back against me.
Duk sun kasa cika
There is no one who will be against me.
Shari'arka. Cikin alherinka ne akwai cikakkiyar gafara. Cikin ta kuwa ake iya bin nufinka.
Yes, yes, yes.
Cikin
I will shake you. This is my sword.
Yabon nasaranka ke yi, wannan nasara ita ce nasarata. A yau yabonka zan riƙa yi, cikin tunani, furci da aikata nufinka daga yau har akhir. Oh.
Sauko da Ruhunka yau, ya Yesu Ubangiji.
Ka buɗe mani zuciyata. Ka nuna mani Yesu domin yi nasara.
Mu duka. Wannan ita ce saƙon da muke da shi a wannan lokaci. Amma kiran da muke da shi shine, kana nan Shetan yana gwagwarmaya, kana ƙoƙari, amma Shetan yana ƙoƙari domin kai ma kada ka samu wannan nasara. Kina nan kina ƙoƙari, amma Shetan yana gwagwarmaya da ke har ya kai ki ma baki da nasara ga Ubangiji. Kira zuwa gare mu a wannan lokaci shine, muna so mu sa wannan riga na anganci, dole ne mu bar ababen da suke hana mu zuwa wurin Ubangiji. Idan akwai abin da zai hana ki zuwa Ubangiji yau, da sakonmu shine bari ki bar wannan abun ya wuce domin mu yi gwagwarmaya kamar dan uwa da ya yi gwagwarmaya da faɗa da yaki, jikin shi ya yanka ne, amma ya ki ya lose up, ya dinga gwagwarmaya har zuwa ƙarshe. Kira zuwa gare mu shine, ko kina so yi addu'a domin ki, idan akwai wanda ya zuciyar shi ya buga, ya mike tsaye mu yi addu'a tare. Idan akwai wanda yake gwagwarmaya da ababen da yake gwagwarmaya kuma yana so ya yi nasara har zuwa ga ƙarshe, sai ta mike ko ya mike don mu yi addu'a tare. Na gode.